Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa da ku a labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV, wanda ni Mansur Sani nake farin cikin gabatar muku. Labaran da muke kawo muku a kowane ƙarshen mako, inda a yau muke ranar Asabar 4 ga watan Satumban 2021. Da farko ga kaninsu. A cikin wannan makon ne ƙungiyar Agence des Musulmans du Niger reshen jihar Maradi suka yi bikin karrama wasu daga cikin ɗaliban da suka zama tsangar su tsawon wata guda. Za ku ga irin yadda shagalin miƙa kyaututtukan ga ɗalibai ya kasance. Ƙungiyar zakirai jihar Maradi, kamar yadda ta saba a kowace shekara, sun ƙaddamar da zikirinsu karo na 21 a fadar kan giwa ta sarkin Katsinar Maradi. Idan mun leƙa a ɓangaren sha'anin tsaro, ɗaruruwan 'yan gudun hijira ne ke zamne a karkarar Gabi da ke cikin Madarunfa ta ƙasar Nijar. Za mu ji dalilin faruwar hakan. Ga waɗanda suka fara kamo mu a hali yanzu, suka fara kallon mu a yanar gizo, muna gabatar muku da wannan shiri ne ko kuma shirye-shiryen mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne ka fara kallon mu, za ka iya danna mun subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin rinka samun shirye-shiryen mu idan mun ɗora. To madalla, ga labarin B da B. Kamar yadda kuka ji, a cikin wannan makon ne ƙungiyar Agence des Musulmans du Niger reshen jihar Maradi sai gudanar da bikin karrama wasu daga cikin ɗaliban da suka zamana tsangayar su ta Shak ɗan Jiratawa da ke nan unguwar Ali Ɗan Tsoho. Dangance da yadda bikin karrama ɗaliban ya kasance da kuma abubuwan da aka yi a wurin, ga rahoto na musamman da muka haɗa muku. Kamar yadda suka saba a kowane tsakiyar dogon hutun karatun boko, Club des Jeunes Musulmans du Niger, wato ƙungiyar matasa musulmi na ƙasar Niger, reshen jihar Maradi, kan kafa tsangaya na tsawon wata guda ga ɗalibai maza 'yan shekara 8 zuwa 18 a nan Maradi cikin santar ɗin ɗan Jiratawa ko kuma Ecole Airtel kamar yadda ake kiranta, domin kulawa da cin su, shan su, tare da karantar da su karatun Alƙur'ani da na boko, abubuwan rayuwa kaloli daban-daban wanda ta ƙumsa, tare da ziyarce-ziyarce a wurare masu muhimmanci. A wannan shekara ta bana, yaro 30 babi ne suka halarci wannan tsangaya, kuma a ƙarshen zaman nasu aka zaɓi masu ƙoƙari daga cikinsu a wurin karatun Alƙur'ani, tsafta, ladabi da biyayya, aka yi musu kyauta ta musamman domin ƙarfafa musu gwiwa. Ko yaya manyan goben suka ji albarkacin wannan rana?
Kamar yau babbar rana ce a gare ni saboda shi ne. Kuma ina ma wannan sauran wannan alfarman su ma su ci gaba da yin haka kamar yadda na yi.
Ina murna ƙwarai da gaske da na samu wannan tukuicin. Malamai na zan ce musu na gode, kuma iyayena kuma zan ce musu na gode da suka turo ni koloni.
Joma. Ina nan zamne da na ji suna na ba sa raina da ni. To abinda dai zan gaya musu dai, su rinƙa yin ladabi, tunda ladabi in baka da ladabi ba a baka respect.
Wannan taro dai da ke matsayin karo na bakwai ya samu halartar al'umma daban-daban, iyayen yara maza da mata tare da ɗalibai. Malam Ibrahim Bashir, mai matsayin shugaban ƙungiyar matasa musulmi na ƙasar Nijar reshen jihar Maradi, ya yi ƙarin bayani.
Wannan wato abin ya haɗa ɗalibai na wato sassa na ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Kamar akwai 'yan Agadez, akwai 'yan Difa, akwai 'yan wato Niamey, akwai 'yan Maradi, kuma akwai 'yan Zandar. Da dukkan ƙasashe. To bana sauran ba su samu dama suka halarta ba. Ci gaba da muka samu babba shine na yadda yara masu Allah suka zabura akan su yi har da Qur'ani. Kamar yadda mun ga gani, wanda muka fara da su akwai wanda sun harrace Qur'ani a yanzu da muke cewa. A cikin wanda muka fara da su yanzu akwai wanda shi yana cikin wanda suke an kadiran. Wato kaga wannan ci gaba ne ƙwarai. Shine muka ce to a nan Maradi akwai albarkar da ke da ko ita ce akwai wannan akuya wadda take da albarka. Idan aka ba mutum ita, insha Allah, in dai mutum ne mai tattali kenan, a ramma maracin Qur'ani ga sana'a wanda zai sa shi Qur'ani ya tsaya ba tare da an shiga cikin wani yanayi ba.
A wurin wannan taro dai, malamai da suka hau mambarin magana sun yi jan hankali ga iyayen yara game da matsayin Alƙur'ani mai girma da kuma jan 'ya'yansu ga jiki domin ba su damar fahimtar juna a matsayinsu na matasa manyan gobe. Ƙungiyar zakirai ta jihar Maradi ta ƙaddamar da zikirinta karo na 21 da aka saba yi a fadar kan giwa tashar sarki na nan Maradi. Zikirin da aka saba yi a ƙarshen watan Muharram, wanda yake mai da hankali akan neman abubuwan alkhairi dangance da wannan jiha da ƙasa da makullihin musulmi baki ɗaya. Almansur TV mun ziyarta wajen, ga yadda zikirin ya kasance.
Ɗimbin musulmi maza da mata ne suka halarci zikirin jiha karo na 21 da ƙungiyar zakiran ta saba shiryawa a duk shekara a ƙofar masallacin kan giwa na tashar sarki a daren Alhamis zuwa wayewar Juma'a a ƙarshen wannan wata na Muharram na 1443. Zikirin da ya samu halartar al'ummar garin na Maradi da kewayenta har ma da makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya. Malam Gali Sheikh Ibrahim Ɗanjiratawa ya yi ƙarin bayani game da falalar zikiri.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa fazkurullaha zikiran kasiran, ku ambaci Allah ambato mai yawa. To kaga abinda Allah ya ce ambace shi da yawa kenan, kaga abu ne wanda yake mai farala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Duk mafificin abinda na faɗi ni da annabawan da suka gabace ni ita ce wannan kalma ta la ilaha illallah.
A wannan da'ira ta zikiri da zakiran da sun samu damar baje kolin su domin furta abin da ya sauka a wannan da'ira a cikin farin ciki da fahari da wannan rana.
Da ganin fuskokinmu a nan, kowa ka gani yana farin ciki, yana nishaɗi, yana jin daɗi, domin ana tsarkake sunan Ubangiji subhanahu wata'ala, ana ma ƙasa addu'a, kwanciyar hankali da neman zaman lafiya. Na nesa ya haɗu da ɗan uwarsa wanda yake sun shekara ba su haɗu ba.
A ƙarshen zikirin akan rufe da fatan abubuwan alkhairi da wannan ƙasa da ma kullihin musulmin duniya a dukkanin inda suke, kamar yadda Zakir Sha'ib Rabi'u, shugaban ƙungiyar zakirai, ya jaddada.
Kuma ɓangaren dukkan abin da ake nema na ilimi, kowane sashe Allah ya bada shi mai albarka na kishin ƙasa da kishin jiha da kishin magabatanmu, da kuma yi mu bayanmu fandason mai kyawu, don bayanmu ta taso ta ga magabata abin da suka yi alkhairi, sun ma ƙasa addu'a, sun ma ƙasa fandason mai kyawu, su ma baya su kama. Allah taimake mu, kuma wannan taro Allah ya sa baɗuwar haka, Allah ya kai rayuwarmu saboda darajar manzan Allah, Allah ya sa kuma aishi da mu da martaban manzan Allah. In kuma rayuwarmu ta zo ƙarshe, to Allah ta mu a darar salamu.
Tare da fatan Allah ya karɓa addu'o'in alkhairin da aka yi albarkacin wannan zikiri. Idan mun koma a ɓangaren abin da ya shahi zamantakewa, musamman ma sha'anin tsaro na fuskantar ƙalubale a makwabciya ƙasar mu tarayyar Najeriya. Ganin cewa ƙasashen guda biyu, Najeriya da Niger, 'yan juma suke da ɗan jimmai, yasa abin da ya taɓa hanci aka ce ido ruwa yake yi. Inda a halin yanzu ɗaruruwan 'yan gudun hijira ne ke ci gaba da fakewa a yankin gabin Madarunfa da ke da makwabtaka da Zamfara Gurbi tarayyar Najeriya. Mun tuntuɓi magajin garin Gabi, wato Ado Jariri, wanda ya ba mu tabbacin yanda ake ciki a wannan yanki nasu.
Da to kasa waɗannan garuruwan dama kishi kusan 90% duka mutanen mu ne. Yan Nijar. To kowa yanzu ya yi wajen dangin shi, kowa ya yi gida. Kan abin ya ɗan kwanta. To ba wai butun gaba ba ne, a'a, dukkan garuruwan da ke cikin kominikin Gabi. Babu garin da babu ɗan gudun hijira wanda ya fito daga Gurbi.
Kuma suna da yawa za a cewa.
A suna da gaskiya, ba mai iya estimate su, ba mai iya ce ma ko sun kai kaza, a'a, tun da duk gari ne, duk gari ne, tun da motoci da motuna suna ta wucewa au-delà de notre commune, suna shiga da les autres communes. Ne amma suna shiga kai amma nan sai an same su.
Iko Allah. To yanzu ƙarshe me fatan ku game da wannan al'amari, kasancewa dai abin da ya taɓa hanci aka ce ido ruwa yake?
Fatan mu kawai addu'a ce za mu, Allah Ubangiji ka mu ƙarshen wannan abu, ya kawo mu zaman lafiya. Kuma ai gudun da suke wa sun ga tsaron namu na nan ya na can, tunda gwamnati tana bakin ƙoƙarin ta, ba dare ba rana akwai jami'an tsaro cikin yankunan namu ko ina, ai shi yasa ma suke ruga suna tsawa wajen namu.
Ita ma a nata ɓangare, wata daga cikin 'yan gudun hijira da ke ci gaba da fakewa a wurin danginsu ta bayyana mu halin da ake ciki a cikin wannan rahoto na bidiyo.
Mu dai bamu san hawa bamu san sauka ba. Muna zaune ɗakunan makawai suka zo suna buɗe wuta suna ta halbe. Sun kwashi mutane aƙalla sun kusa 40 cikin garin nan. Mu kuma mun yi gudu muka baro masa garin muka tafi mu. A wansa hake kuma da daddaren kuma sun koma. Sun yi halbe halben su, Allah bai ba su sa'a ba, gari ya wace, kowa ya tafi. To dalilin da ya sa muka taho, ni dai inda nake nan wurin uwata na iskiki wadda ta haife ni. Maza suna can in dare ya yi su sai wani garuruwa wurin kwana. Mu kuma muna nan mun tsallake, su suna iya gudu. Mu kuma ga ɗiya, ina za ka ruga ka bar yaran. Allah muna da matsalar tsaro, ba mu da tsaro a Najeriya.
Da wannan ne muka kawo ƙarshen ababen da suka sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan mako. A madadin sauran abokan aiki da suka kama shirin ya zo kamar yadda ya kamata. Sunana Mansur Sani ke cewa ku tarbe mu a wani mako a cikin wasu sabbin labaran daga Almansur TV. Ga wanda suka lalubo mu a halin yanzu ko kuma suka fara kallon mu, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin rinka samun shirye-shiryen da za mu ɗora a nan gaba da sauran labarai da ɗume su. Mu kasance lafiya.